Za ta irin wani. Ha kawai yaro kamar ka zaka zo ka daga hankalin mai gari ku ce mana.
Wai ya kuke so ku yi?
Abin da ke faruwa garin nan tunda ba ubanka ne yake mulkin garin nan ba, wallahi dole yau sai ka bar garin nan. Yau ba za ka kwana a nan garin ba. Ha kawai kankanin ka da kai ka daga hankalin mai gari, waye kai? Waye ubanka in ba liman ba? To limancin ma da uban naka yake yi daga yau ya daina, an cire shi. Wani sabon limamin za a kawo, in ma babu wanda zai jagoranci sallah, kowa ya yi sallarsa a gida. Akan da ya ɓata a ɓata ran mai gari, gara kowa ya sallarsa a gida. Kuma daga yau sai yau, wallahi duk garin da ka koma a mafarki ba mai yadda kai mafarki da Habiba ba. Kuma kai ƙoƙari ka cire santa a cikin zuciyarka. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Shikenan, na ji yaron malam.
Yaron malam, saboda baka da tarbiyya, ka zama kangararren ɗan iska. Ba ma ranka ya daɗe ba yallaɓai, sai dai yaron malam. To yau zaka bar gari.
Yallaɓai.
To.
Shi so ba a sa shi kuma ba a hana shi. To don haka ni san Habiba babu wanda ya isa ya cire min shi daga cikin zuciyata.
To.
Amma garin ku zan ban muku garin.
Wannan dole. Amma ai sai ka ganta sannan san zai rabu ko?
Ni dai zan ban muku garin.
Wuce mu je.
Amma san ta yana cikin zuciya.
Wuce mu je, wuce mu je. Wuce sai na kai ka ƙarshen garin nan. Sai kuma ba ƙarar kwana ce take zan ka ba, to ba za ta barbarin dawowa nan garin ba.
Hukuma, hukuma. Hukuma sai rarrashi.
Uwar gida.
Ana ɗan abin nan ɗin ne.
Eh, na ɗan tafi wani waje ne.
An tafi kailula.
Ranka ya daɗe. Da mun jira nake na tashi gari ya waye nake cewa to ni ina ne ɗakin hawa, na ga waɗannan ba a gama rufa su. Na ce bari na zo mu tambaye ka kaman bayani.
Ya jarinya. Allah na tuwa kai. Ke baki mata bayani ba ne ba? Ai kin ji ana mai gari mai kwantena. To ni ne. Ma'ana kwantena ga ta nan duk wacce na aura in ku huɗu na auro kuna nan.
To ai bata bari na mata bayanin jiya ba. ‘Yan kaya suna tafiya. Kawai sai na ga yarinyar nan lu ta yi likimo. Ban san ba mu zauna ma da ita mun hira ba balantana yanzu kuma gashi ta zo kawo gaisuwa.
Kin ku dole abun nan kuma ni gida da ke. Nan ba.
Don Allah ya zo ne in baka haƙuri.
Lokacin da aka miki magana gayan tuwo ne a cikin kunnen ki ya toshe? To ki ji kalmar da ya faɗa ba? Ki tafi ya sake ki. Kuma yanzu ne na dawa don ma ya ta wani ban haƙuri.
To da na ce saki ma ai ya kamata san saki nawa aka yi, uku ba aka yi ba.
Uku ma giris.
A in ma ban uku ma ai na riga na yi. Kuma yanzu ɗakin nan da ai ta san mutum biyu suke zama.
To bayan tafiya ki ma dai ga amarya an dallo min. Ba wuri ƴan mata. Uku rigis ma kuma ai
Yanzu fi sabilillahi
Kinga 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 tashi.
Ya haƙuri ki koma.
Allah kiyaye.
Tunda ni ba ɗan iska ba ne da za a ce na aje mace a gida wacce ba tawa ba.
To ni ma dai kya gani ta.
Yanzu ranka ya daɗe.
Kinga mu je mu je mu je akwai bayanin da zan miki tukunna mu je.
Yawwa, suka kwantena. Kai. Amma fa gaskiya to Allah ƙarfin asiri. Ina koyo mata fa abin da ga dama ba. Kaga yana da duk sarki mai martaba sarki ya gano ni akan wannan abu. Kaga yanda aka cire wancan, aka cire wancan. Ni ina kyautata zan mutumin nan yanda ilimi ya wadace shi sawa zai aman tumbar a alƙur'an. A sami yara 'yan shekara bakwai bakwai kowa da sabuwar reza. Tset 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 jini na fitowa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta Yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.